Anas bin Malik radiyallahu anhu. An karɓo daga Abi Hamza, shine Anas bin Malik, Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, khadimi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadimin annabi. Wannan kalma da daɗi take. Ko yanzu aka ce da kai kai hadimin annabi ne, yaya mala? Khadimin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi, qala, ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba, hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wannan hadisi idan da za mu dube shi, sai muka zuba shi a sikeli, to sai mu gano cewa duka imaninmu bai cika ba, dan kowa kansa yake so, kowa kansa yake so. Abinda kake so, ba ka so wata musiba ta same ka, ba ka so ta samu ɗawaninka, ba ka so kunci ya shige ka, ba ka so kunci ya shiga waninsa. Kana so ka samu, kana so shi ma ya samu. To amma wai musulmi ne zai wayi gari sai ya sa kafa ya take ka, wai baya so ka ci, ko ya ce sai ka yi biyayya, sai ka bi. Wannan jahilci ya ƙare a nan. Wai arziki a hannun wa yake ne? Ba Allah ba ne? To arzikin kowa Allah bai danka shi a hannun kowa ba, shi yake ba da shi. Kuma ko maƙiyinka ya tura wa wannan abun naka, wallahi ko ya ƙi Allah sai ya kawo ma. Kuma abin da aka rubuta ma na arziki, ba za ka mutu ba wallahi sai ka gama cinye shi. Kuma duk abin da kaga bai zo maka ba, ba naka ba ne. Duk abin da ya kauce maka dama ba naka ba ne. Naka kuwa ko kana ina sai ya je ka ya same ka. Allah ya ba mu imani. Ta nan kake gwada imanin ka gano kana da imani ko baka da imani. Kar ka yadda akwai wani mahaluki wanda zaka ce arzikinsa yana hannunka, kar ka yadda. Ko iyalanka, ciyarwarsu da tufasantarwarsu ba a hannunka take ba, tana hannun wa? Tana nan hannun Allah. Da ya baka ka ba su, da ya baka ka ba su. Idan ya baka ka hana su, to masifa ko za ta biyo baya. Allah ya kiyaye.